Waɗanda ake ba kuɗi saboda su hito waje suna ta gaya ma duniya matsala tsada abinci. Eh, c'est vrai, kowa ya sani akwai tsada abinci, amma sai ku yi haƙuri. Ba hito za ku bi duniya kuna nan kuna ta tona ma kanku asiri da kanku da ba ku son ci gaban ƙasa. An sa akwai tsadar rayuwa kuma ai dole ne, tunda yau alal misali man masu haɗe wannan magana yau in uwarka ce ta karye da ƙafa ana gyaran ta, dole ko ta yi ciwo kana ci a barta ne, dole ka bari mai ɗori shi ɗora ta. To haka nan ne yanzu cikin matakin da Nijar take ce nan, dole sai kun yi hankuri, dole ne wannan. Sai ku zo kuna ta wani fallasa shinkafa da masara kaza da kaza sun yi tsada. Sai bire kowa sani akwai tsada. To ku ribi cikin yanayin da ake hankuri ne za a yi. Ai gwamnati shi na iyakacin ƙoƙarin shi, kuma an samu mai hakan yan kasuwa waɗanda ke kara ma abinci tsada. Akwai yan kasuwa wanda Allah ya ta baya gare su waɗanda ke baɗar su ɓata ma wannan tahiyar ta gwamnati hanya, kuma bai ma yiwuwa, kowa ya sani. Sai nan ku yi ta haƙuri, ba sai ku yi ta wani duk duniya kuna hauda kuna haɗin bala bala gashi an yi tsada abinci, duk kuna ma cikin sahun mai na hikan.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau jeudi ce, yau Alhamis, jeudi ta yi daidai da 20 daidai ga wata na shidda miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, dalilin sanya muku wannan bidiyo domin tunatashe ku wato iri yaƙi wanda munafukan Allah karnan farautar 'yan siyasa, karnan farautar turawa suke yi a cikin social media, a cikin fada-fada, a cikin biro-biro, suna haushi, suna gudu a guje, sai ku kama musu ku bi su kuma ku yi ta haushi. Shine magana ta ko da wani lokaci ba su da wata magana ta cewa illa abinci ya yi tsada. Abinci ya yi tsada. Eh, wannan magana gaskiya ce. Abinci ya yi tsada. To amma baka ga halin da ƙasar Nijar take ciki ba. Kamar da wannan bawa Allah ya yi bayani. Ai ya kamata mu dinga yi ma kanmu adalci kuma mu rinƙa yi ma waɗannan shugabanni namu adalci. Kowa ya ga halin da ƙasar Nijar ta shiga. Aka sa mata takunkumai. Babu wata ƙasa ta duniya wadda aka taɓa sanya wa takunkumai irin waɗanda aka sanya wa ƙasar Nijar. Saboda mi? Saboda an ɗauke ta ƙaramar ƙasa, za a iya durƙusashe ta da waɗannan takunkumai. Amma da yake mutanen Nijar sun dogara da Allah, su yarda babu mai yi sai Allah, su yarda babu wanda ya isa ya yi sai Allah. Allah maɗaukakin sarki ya fitar da ƙasar Nijar daga waɗannan takunkumai ba tare da abin da suke guri na aibi ya abku ga mutanen Nijar ba. Tun daga kama mulkin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, magana ta farko da karnan farauta 'yan siyasa suka yi shine sai mun ga yanda za a biyan ma'aikata. Ku bari wata shi mutu mu ga yanda za a biyan ma'aikata. Yau gashi wata 10 cikin na 11, babu dala ƙwaya ɗaya wadda wani ma'aikaci wa gwamnati yake biyan gwamnatin ƙasar Nijar a wanga lokaci. Su wa'yance niya munafukai azzalumai waɗanda suka shuɗe a baya suna riƙe da mulki ba takunkumai, ga arzikin ƙasa ga komi, amma kasa biyan mutane albashi suke yi. Ba ku tuna baya? Ashe wannan matsala mun san dalilinta, sai mu yi haƙuri. Addinin Musulunci ya karantar da mu haƙuri. E haƙuri, e haƙuri, e haƙuri, haka Allah ke cewa. Babu inda Allah ya ce yana tare da waɗanda ba su da haƙuri. Abinda Allah ke cewa inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Ashe mu yi haƙuri. Kuma haƙurin namu ya zama alkhairi ga ƙasar Nijar. Ku duba ku ga yadda ƙasar Nijar ta kamma turba ta ci gaba a wannan rayuwa. Amma karnan farauta 'yan siyasa sai su hito su dinga haushi suna magunguna, sai ku kama musu, ku yi ta kuwa tare da su, su da manuwa na suke yi. Har a cikin 'yan kasuwa wa'anda gwamnati ta taɓa yi musu sauƙi wasu al'amurra don su sai da abinci da sauƙi, amma sun ƙi saidawa.
Saboda mi? Saboda wasu karnan farauta 'yan siyasa na su ma tare da su ne ake cin bulus, tare da su ne ake cin dukiyar Nijar. Saboda haka ko da yaushe abin da suka so a ce wannan gwamnati ta kasa. Ku ko talakawa kun kasa ku fahimci wannan. Saboda haka ko da yaushe babu wani abu da suke yi illa su ga sun ƙirƙiro abubuwan da za su sanya muku ƙyamar wannan gwamnati mai albarka. Menene wannan gwamnati abba ta yi ba? Ta sawo takin zamani, ta kawo kayan noma, ta buɗe hanyoyin da za a noma domin Nijar ta ciyar da kanta. Kina ayi haƙuri, fasbiru. Wal aqibatu littaqwa. Ku yi haƙuri. Lokaci yana zuwa mana. An tashi ana ta haushi za a baiwa Faransa, mun ka saka mun ka ce muku ba haka nan ne ba. To a ƙarshe gashi yau an fitar da sanarwa, kamfanin Orano ɗin da kai ne shi da kai ne fitar da sanarwa an amsha lasisi. Ba za ku yi farin ciki da haka ba? Wallahi duk abin da kuke kyamai ya samu ƙasar Nijar, wa'annan shugabanni masu albarka sun yi ku kyamar wannan, dan su rayuwarsu ce suka bayar dan ceton ƙasar Nijar. Ina so ku san da haka wallahi. Kar ku taɓa tunani wai kun yi su kishin ƙasar Nijar. Wallahi duk yadda kuke kishin Nijar sun yi ku kishin Nijar, saboda su rayuwarsu suka ba da kore ko mutuwa don su ceto Nijar. Kuma gashi nan kuna gani. Amma yadda kuke da buƙatar ku ga ana yi ba haka nan ne ba a harkar duniya, a harkar ilimi, a harkar hikima. Ko mina na kana tunanin kai tsaye za a buga sandan mulki ai kaza, a'a, ana yi abu na cikin hikima. A mace ka, a mace ka har a kai ka ga bango, kai da kanka ka koma biɗan mafita. To haka na ake yi al'amarin duniya, ba yadda mutane suke ɗauka ba. Saboda haka kira da nake yi da babban murya zuwa ga 'yan uwana 'yan Nijar, musamman ma 'yan gwagwarmaya da talakawan da suke biye da mu amana suna saurara abin da muke faɗa, mu yi kanmu adalci. Wallahi mun san turbar da Nijar take bisa gare ta. Kuma mun ga iri yadda aka ɗauki matakai ƙwaƙƙwara game da ƙasar Nijar domin a ga ƙasar Nijar ta durƙushe, a ga ƙasar Nijar ta faɗa cikin yiwa, a ga ƙasar Nijar talauci da wahala da bala'i ya kashe mutanen Nijar. Hassali ma saboda dogaro ga Allah da imani da Allah da yarda da shugabannin da Allah ya ɗora muna, mun yarda da wannan ƙaddara. Sai ya kasance mutanen da suka sanya muna waɗannan takunkumai suka koma ganga suna ganin mi Nijar za ta yi. Sai suka faɗa a cikin bala'i na yiwuwa da talauci. Har yanzu zaman da ake, wallahi Najeriya ta himu wahala abinci. Har yanzu, in baka sani ba. Har yanzu zaman da ake, Najeriya ta himu wahala ta abincin da ake saye a ci, in baka sani ba. Duk da halin da Nijar take ciki. Saboda ku yi haƙuri. Sai karnan farauta 'yan siyasa su ɗauko magunguna sai ku kama musu ku bi su ku yi ta kuwa saboda rashin ganewa. Su ba ƙasar ce ke gaba gare su ba, wasu mutane ne ke gaba gare su waɗanda suke kwaso dukiyar ƙasa suna ba su suna yi wanda suke so. Ba talakawan Nijar an gaba gare su ba. Ka duba halin da ƙasar Nijar ta shiga. Wani ɗan siyasa na kaga ya hito ko a rubutu ya rubuta ya ce ni matsayina ɗan siyasa wani matsayina ɗan Nijar bai yarda abin da ake ma Nijar na musguna ba. Wani na yi haka. Sai kowane ya koma cikin ɗaki ya zamne wai jiran shi kai abu ga gangar siyasa sai shi to shi taimaka talakawa kuwa ga mai son ƙasa. Bari lokaci zai zo. Ko ba haka ne ba? To wannan shine kishin ƙasa. Ai ba matsayinka na ɗan siyasa za ka hito ba, ka hito matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, kana da incin da za ka magana. Ni matsayina ɗan Nijar a baka za, amma saboda sun sa Faransa har yanzu suna ganin Faransa za ta iya baka mulki, za ta iya ƙwace maka mulki. Suna jin tsoron su hito su yi magana gobe da Faransa ta yi musu kaza. Saboda ba Allah a gaba gare su ba da yawa daga cikin su. Saboda haka kira da nake yi ƴan uwana musulmi mu yi haƙuri, mu san halin da wannan ƙasa take. Kuma dama shi na sa aka ce majalisar ceton ƙasa CNSP. Ceton ƙasa ne ake yi, kuma ceton yana yi a hankali a hankali. Wallahi wa'annan abubuwa sai sun zama tarihi insha Allah. In muna raye in babu mu raye, amma za su zama tarihi. Har yanzu ba a shekara ba fa. Amma mutane su to da karnan farauta 'yan siyasa sun zo suna haushi, suna sabotage cikin mulki, suna kame ƙawarin ta da ta kyau, sai ku kama musu ku ta kuwa tare da su saboda rashin ganewa. To.
To Allah ya ɗaga ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar Nijar, Allah ya albarkaci ƙasar Nijar, Allah ya sauko da alkhairansa a ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye muna mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ɗaukake sa, Allah ya kiyaye sa da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Mataimakin shugaban ƙasa Ali Lamine Zeine da majalisar mu ta ceton ƙasa da ministrorin mu gaba ɗaya, Allah ka tsare mana su, Allah ka kiyaye mana su bi rahmatika ya arhamur rahimin ya hayyu ya qayyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku fatan barka ku da wuni, barka ku da sallah, da fatan an sallaci sallah lafiya. Yau muna Litinin 17 ga watan 6 shekara ta 2024. Muna yi Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake jaddada dawowar mu a cikin wannan bidiyo na 30 da za ni yi muku a yau. Na farko dai sunana Abdulmalik Abubakar, kamar yadda mutane suka buƙata. To haka ne, sunana Abdulmalik Abubakar. Sannan kuma akwai wasu 'yan uwanmu da suke Cote d'Ivoire suna 'yan korafe korafe ga 'yan uwata da suke Cote d'Ivoire. Ina son su nemi ne a namba ta dukkanin batutuwan da suke son mu tattauna. Mu muna da hujja ta abubuwan da muke magana akan su. Wallahi duk abin da muke magana akai ne muna da hujja. Misali mai ƙayatarwa, a kwana-kwanan da suka gabata na ga wata 'yan uwata bisa kan réseaux sociaux tana kuwa, tana cewa sojayen Nijar, sojayen Nijar ba maza ba ne, sun ƙi buɗe boda ta tsakaninmu da Benin. Wallahi na yi imani da sojin Nijar ba a cewa ba maza ba ne. Na yi imani da wallahi duk duniya sojin Nijar kawai zai zuwa ya ba malami kuɗi ya ce a yi mai roƙo Allah a kai shi wata ƙasa inda ake yaƙi ya tai. Wannan tarihi na sojin Nijar ne kawai. Kenan ba za a ce min sojin Nijar ba namiji na ba. Da haka mutane su sa kansu, sojan na akwai abin da suke gani. Ku tai ƙasar Mali ku gani. An zo an kitsa a Murtaniya da Algeria, akwai 'yan ta'adda can da Faransawa sun ka aje, suna shigowa a nan Mali suna ɓanna. In kuka tai a nan Burkina Faso, an aje 'yan ta'adda, Faransa su aje 'yan ta'adda a Cote d'Ivoire, suna shigowa suna ɓanna. Wannan abun shi ake so a kawo muna a ƙasar jamhuriyar Nijar tsakaninmu da Benin. Magabatan mu sun gani sun ce a'a, ba za a yi haka nan ba. Saboda mi? Saboda abubuwan da su suke gani wallahi ba mu ganin su. Sai ga mutum wawa da kwali wanda ƙwaƙwalwa ta babu komi cikin, tamkar kwakwalwa kihi ce da saci kawai a ciki, amma wai ci zai zawa ya ce ya ba sojawa umurni. Wanda yake shugaban ƙasar nan ya ci bamba, ya ci baba, ya ci baba yi babu bai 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 da bai ba cikin tahiyar mulki. Babu abin da za a faɗa mai a cikin ƙasashen Afirka ko kuma ƙasashen da ake gani akwai kwanciyar hankali ko tashin hankali. Amma 'yan siyasa da ƙiƙƙai jakkai waɗanda suke son tahiyar na hannu agogo ya dawo baya, a dawo a ɗauki mulki a miƙa musu, ta Allah ba taku ba. Babu abin da zai sa a miƙa muku mulki, saboda in ka ɗauki Benin yanzu gashi ashe an zo an kawo mana hari ta ɓangaren Benin. To me kake nuhi? A ran nan an zo an buge mu ta ɓangaren Benin wajen bututun man da ake ganin cewar shi na ƙara haɓaka arzikin Nijar. Me ake nuhi? A kwanan baya kuɗaɗe aka sa miliyar 2, miliyan 2,000 a Difa, aka fara aikin noma, aka fara abubuwa irin waɗanda za su kama ƙasar mu ci gaba. Amma a can 'yan ta'adda suka zo suka fara tashin tashina. Kenan duk abin da za a yi, duk abin da ƙasar mu za ta samu na ci gaba, a'a, su 'yan ta'addan da kuma Faransawan da 'yan siyasa jakkai da ƙiƙƙai mahaukata waɗanda suke cikin ƙasar Nijar, waɗanda burin su suna son su shiga ne na wani ɓangare, su in suka samu wa da su da 'ya'yansu, to wallahi duk mai mutuwa ya mutu. Yau siyasar duniya wai ta koma da jinin mutane ne ake siyasa. Da jinin mutane ne ake siyasa. Haka ga wasu 'yan korensu, wasu jakkansu, wasu karnansu suna baya gari suna ganin kamar abubuwan da ake yi abubuwa ne irin waɗanda ba su dace ba. Saboda mi? Saboda an amshe musu kwangila, an ce ba za su ƙara sata ba, ba za su yi kaza ba, za su yi kaza ba. To ya Allah yadda wannan gwamnatin ta CNSP, gwamnatin ceton ƙasa, muna tare da ita dare da rana. Waɗanda ba su gane ba su san da cewar fa tahiyar soja wannan tahiya ce ta Ubangiji. Tahiyar soja nan mun ga ayoyi da yawa a cikinta. Mai ganiya ya gane, wanda bai ganiya kuma ya zamto da kiki. Na ga wani ran yana mai da raddi akan wata magana da ni ta baya, wai shi Isa Shege ko ne na Kwanni. Ni dai Abdulmalik Abubakar a sunana, ba ban da wani lakanin da za sai dan malam zaka kira ni. Sannan na ga wani shi ma dan mace wanda yake Nigeria, wannan mai kalar zunubi, mai kalar wiwi, wanda da ka gane ka san mashayi ne, dan mace wannan wanda yake wanda bai da uba shi ma, wai su suke hitowa suna kalubalanta. Kai baka tare koko wa gidanka, baka tare ihun gidanka ba, daga Nigeria haka tsallako ka ce ka shigo Niger. Kai Najeriya ce mun santa, mun san abubuwan da suke faruwa ciki. Kai mai kalar zunubi, Kullum in an ka gani ka da an gani ka an ga wala kai ta ce kai da baka da uba, kullum da uwa kake alfahari. Na ga na wani malami na cewa uwarka ta tsine ma albarka, to gara ma da ya ce uwarka ta tsine ma albarka saboda ita ɗai ce gari ka. Kai dan mace komanda ko komandan wa kake, komandan mashaya kake ko komandan masu zunubi, kai dai da an gane ka an ga sufa. Wallahi duk mai dibin mutumin ƙwarai shi dibe shi wanga dan mace da ake cewa na Nigeria, dan mace komanda, shi dube shi shi gani an ya ba kalar zunubi na gare ba, ko kalar wiwi ko kalar shaye shaye, da ka duba shi ka san ba dattijo arziki na. Shi kuma wannan dan kwanni na ga shi na ta wasu abubuwa waɗanda shi ma sai a hankali, da ka gani ka san cikin shauli ne yana cike ko menene. Shi dai zargi bai da wani amfani, amma dai a kyautata zato ga su magabata. Da haka idan ku kyautata zato gare su, za mu kyautata muku zato. Idan kuma kuka ɓaci magabata, to mun san da cewar ga inda kuka hito, gida ne na rashin tarbiyya, na rashin asali, na rashin tushe, na rashin abubuwan da suka yi kama da haka. Saboda me? Saboda rayuwa ɗaya ku ce dole ku sai an saka kukunta, kun ga abubuwan da kuke son ku yi, abubuwan da kuke son, kuma abubuwan nan na cin amana ƙasa. Babu wanda zai faɗa mana mu wai ka ji mutum ya ce ma shi na cikin tsadar rayuwa. To kana cikin tsadar rayuwa. Buhun shinkafa, saƙon shinkafa da ake sai san muna bamban ne kuɗin da muke saye ne da kai. Ba da kake sayan saƙon shinkafa muke sayan saƙon shinkafa ba. Yadda kake ciyarwa ne kowa yake ciyarwa. Yadda kake ganin cewar kana jin abin da kowa haka yake ji mai, amma kuma mun san da cewa wasu ƙasashe rayuwarsu ne suka basuwa da a samu irin wannan yancin da Nijar take bida a cikin halin da take fama yanzu. Mu fatan mu ga Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya ƙara kawo mana mafita tare da wannan gwamnatin tamu, albarkatattar gwamnatin da ba mu taɓa ganin gwamnatin da ta yi albarka irin ta ba. In ka ɗauka Faransa tun a Jori da aka kawo kunce mai kudeta, kun ci ɗan lelen su ne, kuma saboda magana Iranium na aka kawo kunce mai kudeta. In ka ɗauka Tansha da aka yi mai, saboda menene aka yi mai? Saboda ya ce a'a ga nau ga naka za a yi. To saboda haka dukkan yadda za su yi su gurguntar da tahiyar ƙasashen da suke ganin ci gaba za su samu, wallahi sai su yi. To in Allah ya yarda 'yan ƙasa sun tashi suna roƙo Allah alƙunutu dare da rana, sallan mu, azumin mu na attanin ko na Alhamis ko abubuwan da kuka suka yi kama da haka, mu sa ƙasan nan cikin roƙo Allah, waɗannan magabata namu Allah ya ƙara kare musu, 'yan uba su ji kumiya, mu zama lahiya. Sai a bidiyo na gaba idan.